Bacci ma ne mana karanci, sai da na lissafi na ga cewa ban cika yin baccin da ya wuce na awa 3 ba. Kuma yana ɗaya daga da ya sa ma har na samu matsalar ido. Amma na aiki a ido aka ce in tabbatar da ina samun baccin akalla awa 6 zuwa 8, to amma bai yiwa. Gida ina tabbatar ko wallahi akwai sanda nake kwana 2 cir ban ga iyalina ba. Ba ko ba su gidan ba, suna gidan ina gidan. Haka yara wani lokaci sai dai in sun ji muryata a falo su zo su gaishe ni. To bare maganar zumunci, ɗaura aure ne, wane ne, duba mara lafiya da sauransu. So yanzu kuma kaga alhamdulillahi in kwanta sanda nake so, in tashi sanda nake so.
Yanzu idan da zaka koma matashi ɗan shekara 20 ka fara sabo, zaka sake shiga siyasa ko zaka zaɓi wani aiki na daban?
Zan a guje ma kuwa. Ya aiki ne na jama'a, hulɗa ce ta abin da hulɗa ce ta al'umma ko?
Haka, ɗazu kamar ka fara magana akan irin daɗin da kake ji a yanzu da ka ajiye muƙamin sakataren gwamnati.
To gaskiya ne, ka san sha'anin aikin gwamnati, musamman in ka karɓe shi ka yi shi da gaske, to za ga cewa baka da lokacin kanka, baka da lokacin iyalanka, baka da lokacin zumunci. Magana gaskiya wannan ta sa za ga cewa a koda yaushe ko dai kana cikin mutane ko sha'ani dai na aiki haka, za ga baka da cikakken lokaci. Kuma ni bisa ga al'adata, bisa ga ɗabi'ata, tun da nake aiki, tun ma ba yanzu, tun lokacin gwamnatin Umaru, ban taɓa barin fayil ya kwana a teburi na ba. Zan yi tafiya in dawo garin nan, misali akwai sanda na fito daga Jos, akwai sanda ma na fito daga Adamawa, akwai duk inda na je da in dai magariba ba ta wuce ba, to ina tabbatar maka zan koma ofis sai na tabbatar dukkan fayil ɗin da aka kawo na yi aiki a kan shi, na gama shi kafin in tafi gidana. Ban ma zuwa gidana sai na je can. Wanda kuma ya ce ba zan je ofis na, zan ce a kawo mani gida. Saboda ka bacci ma ne mana karanci, sai da na lissafi na ga cewa ban cika yin baccin da ya wuce na awa 3 ba. Kuma yana ɗaya daga da ya sa ma har na samu matsalar ido. Amma na aiki a ido aka ce in tabbatar da ina samun baccin akalla awa 6 zuwa 8, to amma bai yiwa. Sannan kuma haka gida da ofis mutane ne. Musamman wannan issue na tsaro ɗin nan. Ina tabbatar maka wayata kullum tana jikin kunne na ko da ina kan gado ne. Don saboda mutane daga wuri daban-daban za su bugo waya tun daga Jibiya har Sabuwa. Ya Allah mutanen gari waɗanda za a ce ga mutane ga waɗannan 'yan ta'adda sun taho, ko kuma abu ne ko mu nemi jami'an tsaro. Shi yasa hatta mutane suna mamakin wai cewa yanzu mutane suna tuba suna shigowa cikin gari inda ba su da suna zuwa. To tun fil azal dama suna wannan yunkurin. Abin da ke da akwai, mu muna magana da dukkan waɗanda ya kamata, an bugo an gama da za mu kira jami'an tsaro na ko ina ne, tunda ba wai na Katsina kaɗai ba, zan kira na Sabuwa, zan kira na Ɗandume, zan kira duk waɗanda aka ce ga su a wuri kaza, za mu kira su. Inda rana ne za mu kira na sojojin sama, za mu kira na kaza. Yana tabbatar ko wallahi akwai sanda nake kwana 2 cir ban ga iyalina ba. Ba ko ba su gidan ba, suna gidan ina gidan. Haka yara wani lokaci sai dai in sun ji muryata a falo su zo su gaishe ni. To bare maganar zumunci, ɗaura aure ne, wane ne, duba mara lafiya da sauransu. So yanzu kuma kaga alhamdulillahi in kwanta sanda nake so, in tashi sanda nake so. To magana gaskiya a yanzu akwai hutu, akwai natsuwa, akwai lokaci, kuma ko gani na kai za ga cewa jikina ya canja akan yadda da nake.
To da kai magana haka, kamar yanzu idan da zaka koma matashi ɗan shekara 20 ka fara sabo, zaka sake shiga siyasa ko zaka zaɓi wani aiki na daban?
Zan a guje ma kuwa. Ya aiki ne na jama'a, hulɗa ce ta abin da hulɗa ce ta al'umma ko? Ai saurara, kullum ka yanda nake ce ma mutane in sun zo wuri na, dukkan wata baiwa da Allah ya ma ɗan adam, to ya yi mashi ne a madadin al'umma da Allah ya sa samu kanshi a cikinsu.
Waɗanda suke cikin jihar Katsina sun riga sun san ka, kusan kowane gida an kira sunanka an sani. To amma watakila wasu za su so su ji takaitaccen tarihin siyasar ka haka da irin gwagwarmayar da aka sha a siyasa haka a ɗan taƙaice.
To a taƙaice a gurguje, siyasa dai tun muna makaranta, to muna jami'a muka yi ta. Muka yi jam'iyyar PRP a lokacin mulkin jamhuriya na uku, lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin mulkin Shagari. To kuma wannan ta makaranta ce, amma dai mun ɗan taka rawa daidai gwargwado.
Lokacin da yake ma a Kano muka fi zama, amma dai in muka je ƙauyukan muna yin abin PRP. Sannan kuma daga baya na zo na shiga hidimar siyasar DPN, lokacin na kai DPN UNCP, lokacin kuma can baya a NRC da SDP ma mun ɗan taka rawa haka dai, amma dai ba wai ta wani abu na kawai dai magoya baya, kuma muna ɗan yin wani abun da dai yake na kazar-kazar haka. Amma dai tsundum sosai cikin hidimar siyasa kusan mun lokacin da aka nemi kafa jam'iyyar PDP ne, lokacin da marigayi Alhaji Kare Malam Umaru ya fito da wata ƙungiyar da ake ce ma K34. To muna cikin waɗanda suke cikinta na kurkusa, ma dai sakatare ne mata. Sannan kuma da aka kafa PDP, to sai muka ɗan samu matsala da wasu da ke cikinta daga ɓangaren mu. So wani dalili ya sa muka bata muka tafi APP. To a nan APP har sai da na riƙe muƙamin treasurer na jiha, kuma sannan na yi shugabanta na wucin gadi shi ma. To daga nan muka bari har dai na ma so in yi takara zuwa Constitutional Conference da aka yi a lokacin gwamnatin Abacha. To daga nan sai muka dai tafo muka dawo cikin PDP bayan an yi zaɓe, kuma a nan ne muka hidima cikin gwamnati a lokacin Alhaji Malam Umaru, wanda shi ne ya sa dai muka shiga tsundum cikin gwamnati, cikin siyasa, wanda kamar yadda kila ka sani ya bani general manager na Transport Authority. Daga nan kuma ya bani na yi kantoma Ɗan Musa Local Government, ne kwamishina na ilimi. Sannan watanni 6 ko 7 na ƙarshen mulkin shi na yi sakataren gwamnati a lokacin. To daga nan kuma sai muka shiga adawa da gwamnan da ya gaje shi, muka shekara 8 muna yi, har muka dai bar PDP ɗin ba mun ƙoƙarin wani abu da aka ce ma PDP reform, ba mai nasara ba, sai muka shiga hidimar CPC lokacin da shugaban ƙasa na yanzu ya fito da wannan jam'iyya ta CPC. To muna nan kuma aka tafi aka haɗu aka yi merger aka yi APC. To a nan cikin APC ɗin dai mun shiga cikin kwamitin na wucin gadi, sannan kuma na zo na yi takarar shugabanta na farko na jiha wanda na yi. To da aka samu nasara kuma shine shi gwamna na yanzu ya bani sakataren gwamnati daga 2015 zuwa da 19, aka sake zaɓe kuma aka sake nasara, ya sake naɗa sakataren gwamnatin har aka kawo wata na huɗu na wannan shekarar, wato April, wanda na rubuta na bari domin shiga neman takarar kujerar gwamna a ƙarshen jam'iyyar APC. So a gurguje dai wannan ita ce. Kuma can baya a matsayin na ɗalibai mun yi siyasar ɗalibai a makaranta, a jami'a, ta ƙungiyoyin ɗalibai, sannan kuma a sanda ina koyarwa ma ita ma na siyasar jami'a, tunda har na yi shugaban ASUU na, wanda duk wanda dai siyasa ce, tunda abu ne wanda ke na al'umma, na jama'a, kuma wanda sau da dama ana ɗan samun gwagwarmaya tsakanin ƙila hukuma da waɗannan ƙungiyoyi. So duk waɗannan ma muna kallon su a matsayin siyasa ko kuma matakin da suka samu shiga hidindimun siyasa gadan-gadan. To kusan dai a haka ake har zuwa yanzu. Muka yi takara ba mu samu ba, to ko muna zuwa muna dai cikin siyasar daidai gwargwadon abin da muke iya yi tare da jama'a da muke tare da su.